Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah yake cewa laqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrikum afala taqilun. Hakika mun saukar muku da littafi, a cikin littafin akwai ambatanku, fihi zikrikum. Malamai suka ce ai fihi sharafikum. A cikin littafin akwai ɗaga darajarku a cikin al'umma. Za ka ga mutum shi ba kowan kowa ba ne, amma idan ya riƙe Alƙur'ani tare da bibiyar Alƙur'ani ta hanyar malamin Alƙur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga Allah ya ɗaga darajarsa a cikin al'umma. Misalin da za mu bayar a haka shine duk wasu al'ummomi da muka yi a baya zuwa yanzu, za ka ga a lokacinsu akwai 'yan siyasansu, akwai 'yan bokonsu ko masu karatun wani abu, akwai masu mulkinsu. Amma za ka ga idan muka tashi karanta tarihi ko me aka yi, sai mu ji kawai waɗanda suka yi alaƙa da Ƙur'ani ta hanyar fassarar manzon Allah da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga su kaɗai ake ji. Misali na farko, mu ɗauki lokacin su Imam Malik. Yanda ake ce maka Imam Malik shi kaɗai kake iya tunawa, ba ka tuna kowa saboda riƙon da ya yi wa Alƙur'ani hidima. Haka idan kai ta tahowa har nan kurkusa irin su a Usman bin Fodi, a lokacinsa akwai 'yan siyasa, akwai sarakuna, amma kai ka ce shi kaɗai aka yi, kawai sunansa kaɗai ake ji. To hanyar Ƙur'ani tare da fassarar manzon Allah kaɗai ake riƙewa, ita ba a yi mutum ritaya ko murabus a kanta. Ita kaɗai ce hanyar da mutum zai rayu sama da shekara 100 yana nan akan wannan kujerar tashi, ba zai taɓa motsawa ba. Ran da ya bar duniya kuma hallau dai yana nan ana. Ita kaɗai ake yi wa wannan. Na haka bayan Allah, abin da muke so mu ce a nan shine duk wata hanyar da ka kama ko na kama wanda ba Ƙur'ani ba ne tare da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan hanyar abin banza ce kuma ba ta kaiwa ko ina. Da haka bayan Allah, mu riƙe Ƙur'ani. Kada ka kuskura a yininka ko da zuwa kwanciyanka ne ka dinga ware minti 5 ko minti 10 wanda za ka buɗe ko ki buɗe ki alaƙa da littafin Allah shine Alƙur'ani. Idan mun ce Alƙur'ani, ba ma bin maganar waɗanda suke yaudarar kansu da sunan su ne masu Ƙur'ani, wallahi ƙarya ne. Muna nan da izinin Allah kuma za mu zauna da su, sai dai in sun ƙi kuma Allah da al'umma su fahimta, ba su muke magana ba. Mabiya Ƙur'ani na gaskiya waɗanda suke kai, wanda suke bi tare da mai annabi ya yi aiki da shi ko mai ya ce ya aiki da shi ko wanne irin aiki ya yi a gabansa bai yi inkari ba. Wannan shine zama na farko. Akwai zama na biyu don ba da amsa game da waɗannan masu yaudarar kansu akan Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.